Shugaban ƙasar America, ina ji Trump shine ya fi shigowa cikin tsari, ko Putin ko. To duk cikinsu ban taɓa ji wanda za a yi siyasa ya zo ya ce dole sai an zaɓe shi ba. Sai a nan gurin Dauda Kahutu Rarara yake cewa lalle 'yan Kannywood sai sun yi zaɓe. To za ka dinga gane approach ɗinsu. Ni da aka faɗi wannan magana, wallahi sai da na yi sujjada na gode wa Allah. Da ina cikin wannan, ban san yadda zan iya haɗa ido da mutane masu mutunci ba.
A yanzu a matakin da ake ciki da ya ce wajibinku ne ku fito ku zaɓi APC daga sama har ƙasa, kai a wane mataki kake?
Kiran ma da nake yi, ni kira zan daga jam'iyyar APC su san cewa wannan mutumin ruguza musu jam'iyya yake, ba ma haɗa kan jam'iyya yake ba. Zan iya gaya ma cewa 'yan Triple R gabaki ɗayansu ba su fi su 350 ba. Ya mutum 350 su ne za su zo su ba wa mutum miliyan 14 ko 15 doka? Don na imanin tuntuɓa da muka dinga samu daga different mutane a cikin masana'antar da wajen masana'antar wanda suke so mu tafiya tare da su, wallahi tallahi ban san adadin su ba, dan wayata ni mutuwa take da amsa kira ma. Amma ni adadin yan Triple R na san mu 250 ne ko 300. To banda wannan 300 ba wanda yake son tafiyar. Kuma a cikin 300 na imanin mutum 150, wallahi talla ba da zuciya ɗaya suke zaune a ƙungiyar ba. Allah Allah suke samu wata dama su buɗa su batta, saboda na san iyalansu ba sa son tafiyar, iyayensu ba sa son tafiyar, abokanansu ba sa son tafiyar, kai addinin su ma baya son tafiyar. Na sha faɗi cewa abin da nake faɗi a siyasa ra'ayi ce. Idan mutum ya kawo siyasa, ai siyasa ba da gaba ba. Har na bada misalin wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Albani. Lokacin da muke ta ihu muke son shugaba Buhari, APC muke, APC muke, APC muke, a lokacin ya ce shi dan PDP ne kuma ba zai taɓa canja daga PDP ba. To kaga ka gane cewa duk dai ƙarshen hankali da nutsuwa a matsayin malantaka, wannan ya kai ƙololuwa. In dai shi zai hangen cewa shi siyasa ra'ayi ce, to abu kowa ya ra'ayinsa, amma fa ba ra'ayi irin na 'yan Triple R ba. Saboda idan suka kawo mutum suka ce a zaɓe shi, lalle kamar ka tura mutum ne. Na je Ibrahim Birniwa yana magana, kamar ka bawa Bello Turji ne tallar Rufaida yogurt. To in ka ba Bello Turji tallar Rufaida yogurt, duk farin jinin da Rufai da yake, wallahi ba wanda zai ƙara siye. Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, tsohon memba wanda ya ajiye a ƙungiyar Triple R.
Kamar akwai zargi a kanku na cewa kun ci amanar ƙungiyar Triple R, shi yasa aka kore ku. Me zaka ce akan haka?
Ko kusa ko alama, a rayuwata ma wannan ban san irin tsarin nan ba na cin amana, wannan ba layi na bane. Kuma ni na alkawari tare da ni da su, don mun rabu amicably, kamar yadda na faɗa a hirata ta farko, wanda na ce ni idan ne mu'amala da mutum, babu ta dalilin da zai sa in zo in exposing ɗinsa a cikin al'umma. Shi ma bana tunanin zai min haka, amma su suka karya alkawari. Shine dalilin da yasa nake wannan hirar, da ma ban ba, saboda su suka yi posting da hannunsu cewa sun kore ni, ni da Fati Keke. Can you imagine? Fati Keke, ni, Ramadan Booth, Rikadawa, Ibrahim Birniwa, a ce duk an kore mu a lokaci da ai ka san ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ƙungiyar da za ta kori wannan mutanen, to lalle a duba kwakwalwar wannan ƙungiyar, sai dai in ba hankali a cikinta.
Akwai waɗanda suke ganin cewa kuɗi ne ya raba kawunan ku. Me zaka ce kan haka?
Ai na faɗa a baya cewa idan kuɗi ne ya raba kawunan mu, to ai mun san akwai kuɗin da aka ce za a ajiye. Ai a yanzu ma cewa aka akwai ajiyayyun kuɗi, ga motoci, ga alƙawarrukan filaye da dai sauransu. Amma duk muka shallake wannan muka zo mu fita, muka shallake wannan muka fita don mu tsira da mutuncin mu. Mu tsallake irin wannan, ba magana kuɗi ba ce.
To kamar akwai wani tagomashi ko kuma wani alhaki na gudunmuwar da kuka bayar na wajen ita tara wannan dukiya da za a baku a nan gaba?
Wallahi ni ina tunani cewa tunda ma a age ɗin nan nawa, bana tunanin irin wannan kuɗin da na fuskanci cewa ba layi ne na daidai ba. Ko da za a bani su yanzu, bana buƙatar su. Saboda ni na ƙara in ƙara emphasizing cewa mutunci na ya fi kuɗi. To me zan yi da kuɗin da nake gani ba kuɗin daidai ba ne? Bana sha'awar wannan kuɗin kuma bana buƙatar su, kuma na san da su, shi sa na tsallake. Wallahi na bar su, ko da akwai tagomashin bana so.
Ka ce kuɗin kamar ba na daidai ba ne, me zai gaskata haka?
Duk kuɗin da za a ce za a tara al'umma ga baki ɗayansu bisa alƙawarin ga abin da za a yi, duk abin da kai alƙawari da shi ya zama doka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini, Allah ne ya magana a cikin Suratul Baqara. Idan za ku yi mu'amala ta wannan bashi ko ta yarjejeniya, ku yi rubutu. To tsarin da aka yi shi na rubutu, duk wanda ya karya, me sunan shi? An yi tsarin ga yadda ya to, amma sun karya. To kaga ya zama haramtaccen kuɗi ko kuma haramtacciyar dukiya da aka ajiye ta, ba ta da wani amfani.
Akwai wata yarjejeniya da kuka yi kafin ku shiga ƙungiyar?
Ƙwarai ku, akwai yarjejeniya da muka yi ta hankali.
Kamar mi da mi?
Abin da aka kira mu aka gaya mana cewa al'umma suna cikin kunci. Wannan shine abin da aka gaya mana. Kuma al'umma suna cikin tashin hankali, musamman al'ummanmu na arewa. Abin da yasa gwamnati ba ta sauraron mu, saboda ba mu da murya kwakwara guda ɗaya, kuma ba mu haɗe kanmu ba. An ji ana jin tsoron mu, za mu iya magana a ji, saboda akwai misalai da aka dinga bayarwa na kan su Davido, tun da sun kai wani peak a duniya, idan suka yi magana a irin EndSARS, an ga tasirin irin wannan abubuwan. Amma mu kuma nan ba a respecting ɗinmu saboda wasu dalilai. To amma da muka tashi muka ce mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, shine zai ba mu kwarjini da kima da za mu iya yin murya a dubi mutanenmu da ake kashewa a arewacin Najeriya. Wallahi wannan shine dalilin haɗuwanmu. Sannan aka ce ba laifi ba ne. Bayan an yi hakan, idan muka dunkule za mu samu tagomashi wanda zai taimaki sana'ar mu. Ina gaya ma wannan a dunkule kenan. Irin wannan abu, na farko al'umma, na biyu kawunan mu, mu rufa kanmu asiri, saboda akwai mutane da yawa aka ga sun zama famous, daga baya kuma sai kaga ciwo ya kama su, sai kaga ashe ba su ajiye komai ba. Ana ta sa cewa a tallafa musu, a taimake su a irin wannan. To abin da aka zo a guda kenan, duka jikin mu ya sanyi, muka ji daɗin wannan shawarar. Za mu taimaki al'umma kuma za mu taimaki kawunan mu. Duk wani mutum mai hankali dole ya shiga cikin irin wannan tafiyar. Amma da muka shiga sai muka ga ba tsarin taimakon al'umma ba ne da kawunan mu, tsarin taimakon shi Mr. President din kenan, Dauda Kahutu Rarara. Sai abin da yake so a yi underground abu, wato divide and rule, ya gwara kan wannan, ya haɗa kan wancan. Sai mai tsantsan ilimi ne zai gane irin wannan. Idan kuma ba kai ilimi ba ko ba kai tunani ba, ba ka taɓa gane ba sai lokacin da abin ya ƙure.
Anya a ce haka kuwa, tunda mun gan ku a bidiyo kuna rabawa al'umma kuɗi a baya kafin ku yi wannan tafiyoyi da aka ce an samu wannan manyan kuɗaɗe?
To yanzu in tambaye ka, me amfanin ka raba al'umma kuɗi kuma daga baya ka bi su da wuƙa ka caka musu?
Me hakan yake nufi?
Ka taimaki mutum ya ci abinci, daga baya kuma ga harkar tsaro, saƙon da zaka kai a taimaki mutum ka ƙi kaiwa. Kai ka duba maslahar kanka, ka manta da ta al'umma. Wannan shine yake faruwa a cikin wannan tafiyar.
Idan za mu koma baya, waɗannan kuɗin da kuke rabawa, a ina aka samu su?
Kuɗi ne wanda aka samo su a cikin tafiye-tafiye da muka yi su. Sannan kuma kuɗi ne wanda idan aka ba da su ma rantawa ne, in aka samo gaba za a ɗauke su.
Wa yake rantawa?
Mr. President kenan ko.
Waye Mr. President?
Dauda Kahutu Rarara.
Ok, shine yake rantawa.
Wani lokacin za a ce an ranta kuɗi, idan aka je aka samu za a ɗauke kuɗin.
To, amma ana rantawa a zahirance?
Eh to, ana rantawa mana, tun da kaga kai ba kai zaka je jikin kuɗin ba, kai dai kawai sai dai idan an samu kuɗin ka ji an ce an ɗauke 40% ko an ɗauke 30% na kuɗin, an biya bashi da su. Kawai yadda aka faɗa haka zaka ji, ba accountability.
A ina aka taɓa yi maku haka?
An yi shi a Abuja, an yi shi a Kano.
Babban abin da ya jawo cece kuce, kuɗin da aka samo a Gombe, wanda hakan ta sa wasunku suka fara fita.
Ba shi bane, ai na faɗa. Wancan abin yana ɗaya daga ciki, wannan ɗaya ne daga cikin dubu akan abubuwan da ake.
Amma ɗaya daga cikin ku, Rabi'u Rikadawa, ya ce kuɗi ne wanda aka samo miliyan 200, wanda da aka zo rabon kuɗi ba a sa ku a ciki ba.
That is shi ɓacin ransa da ya kalla. Wannan wani abu ne wanda kowane ɗan adam, abin da Rabi'u Rikadawa ya faɗa ya saurara, to zai tabbatar cewa dole idan ka san abin da kake, ranka zai ɓaci. To amma a cikin wannan ƙungiyar a towar da muka yi, akwai abubuwa wayanda sun fi wayannan, wanda already a cikin zuciyarmu ma mun yi tunani dama wannan ba ma tafiyar mutum ce wanda ya san abin da yake ba, wannan ba tafiyar mutum mai ilimi ba ce, wannan ba tafiyar mutumin da yake son ci gaban al'umma ba ce, wallahi ba ita ba ce. Saboda akwai abubuwa wanda zan kwatanta masu guda ɗaya, biyu, wanda zaka tabbatar cewa wannan ɗin ma ƙaramin abu ne. Ba babban ƙasƙanci a rayuwa a ce mutumin da ka girma ko kuma ka fi shi ko kuma mutum da kake ganin cewa ɗaya kuke tare da shi shine zai ma zagon ƙasa yake removing ɗinka daga cikin group. Wannan na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, a cikin ƙungiyar kowa shaida ne in suna jina. Na faɗa na ce wannan ƙasƙancin shine dalilin da zai sa ni ba zan iya zama wannan ƙungiyar ba, saboda ba gaira babu dalili a gwara kawunanku a ƙirƙira abu wanda yake ba daidai ba. Sannan kuma ƙungiyar ma ta ɗauki wani dimension na daban, ba abin da aka ɗauki alƙawari daga farko za a yi ba ne.
Yusuf Sasin, idan ka ce haka, hakan na nuna cewa tabbas sai mutum da ya girme ka zai iya jagorantar ka?
Ba magana girma ba ne, baka fuskanci magana ta ba. Idan yanzu kana tare da ɗan adam, ko da ƙaramin yaro ne, ka girme shi, sai ya zo ya kuskure, abin da ya kamace ka yi da shi, ka ja shi a jiki. Dukan mu ya bound to make mistake. Allah da ya halicce mu gabaki ɗaya sai ba mu rai da lafiya, muna iya yin tafiya, sai kaga wani ya je ya shawo giya, wani ya je ya yi munafunci, wani ya je ya cuta, amma sai kare ka ka da gida lafiya, ya kuma ƙara ma lafiya, kuma gobe Ya baka abu a cikin ƙwaƙwalwa, ka gane cewa abin da kake ba daidai ba ne, ka tuba kuma ya saka aljanna.
Wasu daga cikin membobin Triple R sun ce rashin haƙuri ne yasa ba ku amfana ba.
To ai na faɗa maka, na ce me za ka yi haƙuri a wannan shekarun? Idan ka haura shekara 40, duk cikin Triple R ba wanda bai haura shekara 30 ba. Kuma wannan ina so in ba da amsan nan, kuma ina so ta je musu gabaki ɗaya, har ma waɗanda suke a cikin social media da za su yi magana nan gaba. Mu sani cewa idan ka haura shekara 30, idan ka ƙara maimaita shekarunka da kai, to shekara ka 60 fa. In shekara ka 40, ka ƙara maimaita, shekara ka 80. To duk abin da za ka yi, ka faɗi gaskiya. Kuma duk abin da ka gani cewa ba layi ba ne na taimako ko na Allah, to wallahi ka bashi. Idan ka ce za ka ci gaba da wannan layin, wallahi kai ne za ka zo kai da na sani, kai ne 'ya'yanka za su zo ba za su yi alfahari da kai ba.
To yanzu wane mataki ne kuke son ɗauka a wannan kora da aka yi muku?
Wai idan kai magana kora, sai in ji jikina yana yin sanyi, kamar in tashi daga wannan tambayar da ake mun. Ni fa na gaya ma cewa duk a mu'amala ta ta rayuwa babu inda za a kore ni, saboda duk abin da ka sani na daidai daga zuciya, zuciya ɗaya nake zama da mutane. Ba su kore mu ba, mu muka yi deciding da kan kanmu bar wannan tafiyar. Kuma zan iya gaya ma shaida, mun yi magana da sakataren ƙungiya, ni da shi kafin in resign, na gaya masa komai da komai. Ya ce min ka zauna ka yi haƙuri, kamar yadda kake faɗan cewa rashin haƙuri ne. Na ce masa da ni da su zama ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda layin da muka ɗauko ba layi ne mai ɓullewa ba, wanda mun kai posting guda ɗaya daga inda za ka auna tsinuwa 99, yabo guda ɗaya.
Yusuf Saseen, idan dai har magana cewa dan gyaran ƙasa kuke yi, me yasa ba za ku yi haƙuri dangane da abubuwan da kuke gani ba daidai ba?
To yanzu misali, kai ne kake gyaran ƙasa, idan ma mu ɗauki layin Bola Ahmed Tinubu kake tallatawa, sai kuma ka zo ka ce wa kayi wa kowa dole, yau kai wa kowa dole sai ya zaɓi. Shugaban ƙasar America, ina ji Trump shine ya fi shigowa cikin tsari, ko Putin ko, to duk cikinsu ban taɓa ji wanda za a yi siyasa ya zo ya ce dole sai an zaɓe shi ba. Sai a nan gurin Dauda Kahutu Rarara yake cewa lalle 'yan Kannywood sai sun yi zaɓe. To za ka dinga gane approach ɗinsu. Ni da aka faɗi wannan magana, wallahi sai da na yi sujjada na gode wa Allah. Da ina cikin wannan, ban san yadda zan iya haɗa ido da mutane masu mutunci ba.
A yanzu a matakin da ake ciki da ya ce wajibinku ne ku fito ku zaɓi APC daga sama har ƙasa, kai a wane mataki kake?
Kiran ma da nake yi, ni kira zan daga jam'iyyar APC su san cewa wannan mutumin ruguza musu jam'iyya yake, ba ma haɗa kan jam'iyya yake ba. Zan iya gaya ma cewa 'yan Triple R gabaki ɗayansu ba su fi su 350 ba. Ya mutum 350 su ne za su zo su ba wa mutum miliyan 14 ko 15 doka? Don na imanin tuntuɓa da muka dinga samu daga different mutane a cikin masana'antar da wajen masana'antar wanda suke so mu tafiya tare da su, wallahi tallahi ban san adadin su ba, dan wayata ni mutuwa take da amsa kira ma. Amma ni adadin yan Triple R na san mu 250 ne ko 300. To banda wannan 300 ba wanda yake son tafiyar. Kuma a cikin 300 na imanin mutum 150, wallahi talla ba da zuciya ɗaya suke zaune a ƙungiyar ba. Allah Allah suke samu wata dama su buɗa su batta, saboda na san iyalansu ba sa son tafiyar, iyayensu ba sa son tafiyar, abokanansu ba sa son tafiyar, kai addinin su ma baya son tafiyar. Na sha faɗi cewa abin da nake faɗi a siyasa ra'ayi ce. Idan mutum ya kawo siyasa, ai siyasa ba da gaba ba. Har na ba da misalin wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Albani. Lokacin da muke ta ihu muke son shugaba Buhari, APC muke, APC muke, APC muke, a lokacin ya ce shi dan PDP ne kuma ba zai taɓa canja daga PDP ba. To kaga ka gane cewa duk dai ƙarshen hankali da nutsuwa a matsayin malantaka, wannan ya kai ƙololuwa. In dai shi zai hangen cewa shi siyasa ra'ayi ce, to abu kowa ya ra'ayinsa, amma fa ba ra'ayi irin na 'yan Triple R ba. Saboda idan suka kawo mutum suka ce a zaɓe shi, lalle kamar ka tura mutum ne. Na je Ibrahim Birniwa yana magana, kamar ka bawa Bello Turji ne tallar Rufai da yogurt. To in ka ba Bello Turji tallar Rufai da yogurt, duk farin jinin da Rufai da yake, wallahi ba wanda zai ƙara siye.
Har yanzu kana kan bakanka na tallata Bola Ahmed Tinubu ko ka janye?
Zancen tallata Bola Ahmed Tinubu, na rantse ma da Allah, idan dai irin wannan tsarin za a ki na kama karya, so count me out. Babu yadda za a yi a shekarun nan nawa, idan ma ina son Bola Ahmed Tinubu, ina so in tallata shi, in ji ana wa al'umma dole. To wannan ɓata Bola Ahmed Tinubu ake ko kuma so ake farin jini a al'umma?
Har yanzu kana jam'iyyar APC?
In gaya ma wani abu guda ɗaya, duk wanda yake jam'iyyar APC ɗin ma, wannan Triple R ɗin ruguza shi take. Don billahi lazi huwar rahmanu, baƙin jini take ƙara wa jam'iyyar, ba farin jini take ƙara mata ba.
Baka tunanin cewa shi Dauda Kahutu Rarara akwai wani hange da yake maku nan gaba?
Ban sani ba ko hangen nan gaba zai zama mutumin kirki, zai nutsu ya gyara abubuwan da yake da raina mutane da irin wayannan abubuwan da yake treating mutane da su, wanda yake tunanin cewa shi yana da ƙwaƙwalwa fiye da kowa, wanda yake tunanin cewa zai iya wa kowa wayo. Na faɗa a wancan wasiru qaulakum aw jaribi innahu alimun bi zati sudur. Inda Allah ya fi kowa kenan, ka bayyana zuciyarka ko ka ɓoye, Allah ya san abin da yake cikin ƙirjinka.